'Yan Nijar, albishirinku. Wai ku ji wani albishir da za mu muku, 'yan Nijar. Wai ministar Affaires étrangères na Najeriya wanda suka ce ma Ambassador Yusuf. Wannan wanda kuka sani a can baya yayi zage-zagen ƙasar Nijar, ba irin mutuncin da bai ci ma 'yan Nijar ba, ba irin mutuncin da bai ci ma shugabanninmu na Nijar ba. Yau shine ya ɗauko jirgi ya zaka a Nijar. To alhamdulillah, muna nema dai na farko ga shugabanninmu, dan Allah dan Annabi, shugabanninmu, abin da za mu so gare ku guda ne. Ba mu tsoron wani abu ba dai, a'a, mu ban ma son a ce ya zamana da shugaban ƙasar mu, gashi fasa abu da shugaban ƙasar mu, mu ma namu shugaban ƙasa ne. Abinda muke nema kawai a ce duk visit ɗin da zai ya zamana da ministocinmu, Allah shi ministocinmu su kai ma president sako. Ba mu buƙatar wannan bawan Allah, ku ba shi hanya ya ga shugaban ƙasar mu. Mu ma namu shugaban ƙasa ne, mu girmama namu yanda yaka ganin nashin nan shugaban ƙasa ne, shugaban sai da yawo, sai da yawo tsemi. Mu ba mu ba sai da yawo, in sai da yawo ta aiko ka to ka koma gida. Amma in ka taho da sunan ƙasar Najeriya, ƙasar Najeriya ya uwan mu ce, makwabciyar Nijar ce, kuma 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, 'yan uwanmu ne na jini, 'yan uwanmu ne na addinin musulunci, 'yan uwanmu ne na al'adodi. Da haka ba mu da matsala da 'yan arewacin Najeriya, amma muna da matsala da shugabannin Najeriya da shugabannin arewacin Najeriya, su muke da matsala da su. Jama'a, abin da nake so in faɗa muku, wannan kewayoyin ya a yi ta a ƙari, a yi to a faɗa ma juna gaskiya, ba wani abu. Ina jin yana magana pourcentage wuta da za su rage ma Nijar. To duk wannan a yi ta a ƙari, in gaya muku magana ta gaskiya, abin da kawo shi ya taho zancen accord des militaires da mun kace tsakanin mu da Najeriya. Tsakanin mu da Najeriya kowa shi wake ƙasa tai. Sojojin Nijar ba su shiga Najeriya, da Najeriya ba su shigo Nijar. Wannan abin shi aka zo gyara. Paske idan ba ku manta ba, a dan lokacin ga duk wani babba na Najeriya ya hito ya yi magana akan tsaro na arewacin Najeriya. Tun ranar da aka ce Nijar ta jaye sojojinta daga arewacin Najeriya, tun wannan ranar shugabanni na Najeriya duk wasu masu fashin baki suna hitowa suna magana akan wannan rashin tsaro da ke arewacin Najeriya. Dama mun san wannan ranar za ta zo, kuma Allah ya kamu da ita, sai mu ce alhamdulillah 'yan Nijar. Yanzu duk maganganun da Allah Ubangiji ya sa shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya faɗi suna ga tabbata a Najeriya. Kuma mu wallahi alhamdulillah shugaban ƙasar mu sai ka ce wanda ake wa wahayi, duk abin da ya gai akan ƙasashen Afirka sai ya faru. To mun gode ma Allah. Allah Ubangiji ya ƙara ma, Allah ya ƙara ma nisan kwana Abdulrahman Tchiani. President Abdulrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya ƙara ma nisan kwana. Allah Ubangiji ya ƙara maka basira. Na rantse da Allah, duk abin da Abdulrahman Tchiani ya faɗi Afirka ga ƙasashen gana mu na kusa kusa kewaye gare mu, duk abin da Abdulrahman Tchiani ya faɗi ya tabbata, kuma yana ga tabbata, kuma bai ƙara tabbata ba. Yanzu ina ake? Ana ina yanzu nan? Arewacin Najeriya ya Tchiani ya riga ya gama da wannan magana. Idan kuna tashi tsaye ku tashi, in ba ku tashi, magana nan da Tchiani ya gaya muku, in kun dire kuka rubuta kuka aje, to ku ɗauko shi ku karanta, billahi shi ɗaya za ku karanta ku samu lahiya. Shi ɗaya ne za ku karanta ku samu lahiya. Wannan abin da ke cikin kundin idan kuka aikata wannan Tchiani ya gaya muku, wallahi za ku samu lahiya a arewacin Najeriya. Amma idan ba haka ba, wallahi ba ku zama lahiya. Allah ya tsare, ba mu wannan addu'a. Tun da sojojin Nijar suka hito daga arewacin Najeriya, kullum arewacin Najeriya yana cikin matsala. Yau a ce an yi ataka uku an kashe mutum 200 da wani abu. Duk ataka an kai ɗaya, biyu, uku ana ce an kashe mutum 200 da wani abu. Ina za mu da rayukanmu? Da haka 'yan Nijar, mu gode ma Allah. Mu da Allah Ubangiji ya ba shugaban ƙasa mai tunani. Duk wata kyoyoniya da kuka ce suna yi, wallahi wannan magana ta kawo wannan minista, kuma a yi ta ƙare, wallahi za ku ji wannan magana. Wannan magana wallahi ta zancen tsaro tsakanin mu Najeriya ta kawo, saboda kun sani arewacin Najeriya wallahi kewayen arewacin Najeriya wallahi muku tsoron su. Sun sani wallahi. Akwai bidiyoka, akwai inda BBC aka yi mu dan Najeriya tambaya, ya gayyace wallahi sojojin Nijar da ka kire na Najeriya gwamma ka kire na Nijar a cikin arewacin Najeriya. Ya ce idan ka kire sojan Nijar sun sai da rayukansu, wallahi da gudu suka zakkuwa su, sai dai a kashe su. Amma sojan Najeriya in ka kira ba su zakkuwa. Akwai bidiyo ka, tarihi tarihi ne bai karya. Da haka 'yan Nijar mu gode ma Allah, mu san da cewa wallahi tallahi Najeriya duk abin da kuka ji an gai akan Najeriya gaskiya ne. Yanzu wannan abin da ba ma so, wannan maganganun da ya gaya mu shugabanninmu, ita muke son su ma su nuna masu cewa bai isa ba shi ya ga shugaban ƙasar mu. Sakon da gare shi ya kawo mu kai mu shugaban ƙasa, mu ma namu shugaba ne. Salamu alaikum.
Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Nigeria, ya zo Niger. Mene ne ya kawo shi Niger? Wani munafunci ne ya sa ya sabka? Yusuf Tuggar, ka diba idonka cikin idon ministrori da shugabanninmu na Niger yau da kake kallo da suka tarbe ka. Me kake ji a zuciyanka lokacin da ka so ka kawo ma ƙasar mu ta Niger yaƙi? Mun san da cewa mai gidanka Tinubu yana Faransa yana hutawa. To wani umarni ne aka bashi daga Faransa Ya baka, kai kuma ka zaburo ka ɗauki jirgi ka sabko mana Nijar. Ka san da cewa 'yan Nijar ba za su taɓa manta ba na cewa da ku ne aka haɗa baki da maƙiyan Nijar don a kawo mana yaƙi. Yusuf Tuggar, ba zan mu taɓa manta da cewa ku kuka cire mana wutar lantarki, 'yan uwanmu suka mutu a cikin asibiti don babu wuta. Ba zan mu taɓa manta ba da cewa ku kuka hana abinci da magunguna su shiga cikin ƙasar mu Nijar. Ba zan mu taɓa manta ba da cewa ku kuka rihe kuɗin ƙasashen mu a cikin banki, kuma kuɗin mu ne kuka hana su fita don a kumtata mana. Ba zan mu taɓa manta da ƙullaƙullan da kuka yi mana, Yusuf Tuggar, kuma duk abun da kuke, Nijar ce za ta yi nasara. Idan shugabanninmu sun yi aiki da diplomasiya, sun bari sun tarbe ku, kamar yadda Musa Christopher shi ma zo shin faɗa nashi manahunci, suna ganin kukar mu 'yan Nijar ba za mu taɓa manta ba na cewa kun so ku yaƙe mu a cikin ƙasa, kuma mu da ku babu ita, ku 'yan siyasar Nijeriya. Zuwanku kamar zuwan wata shara ce.